Amincin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban jigo a siyasa a karamar hukumar Bichi, Honorable Jamilu Kabir Bichi, ya fice daga jam'iyyar NNPP mai mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen jigo a jam'iyyar NNPP daga karamar hukumar Bichi a jihar Kano, Honorable Kabiru Jamilu Kabiru Bichi, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar. Jamilu, wadda ake ganin yana cikin manyan kusoshi da suka taimakawa NNPP, ya yi zargin cewa babu adalci a tafiyar kuma an yi watsi da shi duk da gudunmawar da ya bayar. A rahoton Daily Trust an ji Jamilu ya kuma zargi gwamnatin NNPP ta Kano da rashin karrama membobi da suka yi wa jam'iyyar hidima tun kafin ta hau mulki. Jamilu Kabiru, wadda ya jagoranci kwamitin kamfen ɗin NNPP a zaɓen 2023 a yankin Bichi, ya mika takardun murabus ɗinsa ne a ranar 19 ga watan Nuwamba na 2025 ga shugaban jam'iyyar a na mazaɓarsa. A cikin wasikar ya bayyana cewa matakin da ya ɗauka na fita daga NNPP ba abu ba ne mai sauƙi, amma ya zama masa dole saboda yadda aka yi watsi da shi da magoya bayansa, musamman a garinsu. Abinda shugabanni suka mana na kin karrama ƙoƙarinmu, biyayyar da muka nuna, haƙuri da jajircewarmu abu ne mai matuƙar ɓata rai, in ji shi. Jamilu Kabir ya koka cewa membobi da suka sha wahala wajen gina jam'iyyar, suka yi aiki tuƙuru domin samun nasarar NNPP a zaɓen, ba su amfana da komai ba daga cikin makamin jam'iyyar ko kuma gwamnati. A matsayina na mutum mai tsayawa kan aƙida, ba zan iya ci gaba da zama cikin jam'iyyar da ta saɓa wa nagarta da aƙidanta ba. Jamilu Kabiru ya mika saƙon godiya ga ubangidansa na siyasa, tsohon ministan ciniki da masana'antu, Honorable Ahmed Garba Bichi, fitaccen ɗan siyasa, kuma ya sake jaddada ƙudurinsa na yin siyasa ba tare da aƙida ba. A ƙarshe ya yi addu'a Allah ya jagoranci al'umman Bichi, Kano da Najeriya baki ɗaya, yana mai cewa za a ci gaba da riƙe aƙidar yin siyasa domin amfanar al'umma ba don son rai ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.